فتح الدال القدر بفتح الدال تقدير الله تعالى للكائنات حسب ما سبق به علمه واقتضته حكمته. والإيمان بالقدر يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بأن الله تعالى علم بكل شيء جملة وتفصيلا أزلا وأبدا، سواء كان ذلك مما يتعلق بأفعاله أو بأفعال عباده. الثاني الإيمان بأن الله كتب ذلك في اللوح المحفوظ. وفي هذين الأمرين يقول الله تعالى: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء في كتاب إن ذلك على الله يسير. وفي صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. الثالث الإيمان بأن جميع الكائنات لا تكون إلا بمشيئة الله تعالى، سواء كانت مما يتعلق بفعله أم مما يتعلق بفعل المخلوقين. قال الله تعالى فيما يتعلق بفعله: وربك يخلق ما يشاء ويختار. وقال: ويفعل الله ما يشاء. وقال: هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال تعالى فيما يتعلق بفعل المخلوقين: ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. وقال: ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الرابع الإيمان بأن جميع الكائنات مخلوقة لله تعالى بذواتها وصفاتها وحركاتها. قال الله تعالى: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وقال: وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وقال النبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنه قال لقومه: والله خلقكم وما تعملون.
Malam ya ce al-imanu bil qadari, lafazin al-qadaru idan kaiwa dalin ɗansa fataha al-qadaru abin da yake nufi taqdirullahi ta'ala lil kainat, yadda Allah ke kaddara dukkan al'amura kasantattu masu aukuwa masu faruwa, hasba ma sabaqa bihi ilmu, gwargwadon yadda iliminsa ya riga aukuwar abin. Ma'ana dukkan abin da zai faru to ilimin Allah ya riga faruwar abin. Allah ya san abin tun kafin faruwarsa, ba sai bayan ya faru ba sannan ya sani. Wannan ɗaya ne daga cikin ɓangarori na bambanci tsakanin ilimin Allah da kuma ilimin wanda ba Allah ba. Ilimin wani wanda ba Allah ba baya iya sanin abu sai bayan ya auku, amma ilimin Allah yana iya sanin abu tun kafin faruwarsa. Yani hasba ma sabaqa bihi ilmuhu waqtadathu hikmatuhu, kuma gwargwadon yadda hikimarsa ta zartas. Domin kowane irin abu Ubangiji ta'ala zai yi shi to akwai hikimar yinsa, sababin yinsa, dalilin yinsa. Ba haka kawai Allah ke yin halitta kara zuba ba. Ya halitta dan adam da aljan dan wata hikima, ita ce bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kamar da yake ya halitta sammai da kasai dan wata hikima, ita ce nunawa bayi cewa shi din mai cikakken ilma ne, mai ilimi ne, sannan mai cikakken kudura ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu. Kaga lam ɗin lam ta'lil ce, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Dan kusancewa Ubangiji ta'ala mai kudura ne akan komai, sannan sanin sa ya shafi komai. Kaga wannan shine bayani na hikimar halittar sama da ƙasa. Ko da matambayi zai tambaye ka me yasa yayi haka din, kamar yadda ya fitar da abin da ya fitar cikin ƙasa, ya tsirar da abin da ya tsirar cikin ƙasa domin wata hikima. Hikimar shine mata'an lakum wa li'an'amikum. Dan ya ce inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naqlan wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abba. Kamar ma tambaya me yasa da kai wannan, me hikimar, sai ce mata'an lakum wa li'an'amikum, ma'ana dan ajiyar da ku daɗi ko da dabbobinku. Wannan al'imta ko at-tamattu naku ko mutane kila ta iya yiwa wajen cin abin, idan abin yana cikin dangin kayan abinci, Ko wajen amfani da shi idan ya zanto dangin kayan marmari ne ba abinci ba, ko wajen amfani da shi ta gine-gine kamar katakwaye da ake sassaƙo su daga itace dan a zo a yi raftar gini a shiga, kaga daidai mata allakum din kenan. Ko kuma ku yi amfani da itacen wajen makamashi na dafa abincinku da ɗora sanwar girke-girken ku, duk wannan ya zama mata allakum kenan. Ko kuma fulawoyin da za ku shuka a gida kawai dan mutum ya gani ya more, duk ya zama mata allakum. Wala an'amikum, kuma dabbobin ku masu samu abin da za su ci, su samu abin da za su ci da inuwa ƙarƙashin sa. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai duk abin da Allah ya yi to akwai hikima a ciki. Wannan dai lafazin alqadaru kenan, kaddarawar Allah game da al'amura shine abin da ake nufi alqadaru idan an yi wa dalun fataha. Sannan akan ce alqadru a larabci, dalun din ai mata mai, ai mata sukuni. To nan gurin yakan zama ma'anarsa shine ash-sha'anu, wato sha'ani kenan, ɗaya daga cikin ma'anoninsa kenan. Ko kuma ya zanto ma'anarsa wato shine al'amrul azim, babban lamari. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. Kaga lailatul qadri ma'ana lailatul sha'an ko lailatul amrul azim, dare na wani lamari mai girma. Wannan lamari mai girma shine saukar da alqur'ani da aka yi a cikin daren. Wannan lamari mai girma saukar mala'iku tare da mala'ika Jibril tun daga farkon dare hatta matsala alfajar har zuwa ketowar alfajar. Duk wannan lamarin ne mai girma, ya tsewa bayi da gafarta musu, duk wannan lamari ne mai girma. Da haka alqadru idan an yi wa dalin sukuni ya zama ash-sha'an ko kuma al'amrul azim. Sannan kuma alqadru na iya nufin adadin abu, kamiyar abu, quantity na abu, yawan shi. Ina fata mun fahimta. Domin za ka iya cewa alayya dainun, akwai bashi ko a kaina, ana bi na bashi, sai in tambaye ka ma qadruhu, menene yawan abin. An gane ko? Ma qadru hadha ad-dayn alladhi alayk, fatujib alf naira, 3000 naira. An gane ko? Ko na abu. To kaga wannan alqadru na nufin yawan abu, ma qadru menene gurgurdan abin. Ina fata an fahimta. Idan an yi wa dalin sukuni. Wal iman bil qadri yatadammanu arba'ata umur. Imani da kaddara yana kunsar al'amura guda huɗu. Al'amari na farko, al-imanu bi anna Allah ta'ala alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsila. Mutum ya yadda cewa Allah ya san kowane irin abu a jumlace kuma ya san shi a fayyace filla filla. Ya san kowane ɗaya daga cikin mu a jumlace kuma ya san kowane ɗaya daga cikin mu filla filla. Yanzu mu mukan san junan mu ne a jumlace amma ba filla filla ba. Eh, tunda yanzu duk wanda yake zaune a nan gurin ka san shi, kila kun taba haɗuwa a wurin karatu unguwa ɗaya ko gari ɗaya, to wannan sanin sani ne a jumlace, amma ba lalle ba ne zanto ka san dukkan halayyarsa, ba lalle ba ne zanto ka san duk abin da yake tattare da shi. Sanin shi ala tafsil babu wanda zai iya sanin dan adam bisa ga tafsili sai wa? Sai Allah madaukakin. Domin yanzu sai dai in ganka ka yi murmushi in ɗauka kana sona, kila kuma kayan mun dariyar zaki ce, dariyar zaki kuma ba ta nuna ƙauna. Yasa wani ke cewa idza ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tazunna anna laysa mubtasim. Idan ka ga hakoran zaki a waje kar ka taba ɗaukan murmushi yake maka, so yake farauce ka. Kaga dariyar zaki kenan ko murmushin zaki kenan. To amma abin da ke ƙunshi a cikin zuciyarka kila ba lallai ba ne ya zanto ƙauna ce ko soyayya ko girmamawa. Kaga ban san ka ba, arabtuka jumlatan lakinnani ma arabtuka tafsilan, wa anta kazalika ta'rifuni min haythu al-jumla wa la ta'rifuni min hayth at-tafsil. Zaka sanna a jumlace Ja'far mazaunin Kano, unguwar Gadon Kaya ko kaza ko kaza, amma a fayyace filla filla ba za ka iya sanin mutum ba. To Allah ya san komai jumlatan wa tafsilan. Alimun bil insan wa alimun bima tukinnuhu sudurun nas. Ya san dan adam, ya san abin da zuciyar dan adam ke kunshe da shi na alkhairi ko sharri, na ƙauna ko kiyayya, na girmamawa ko rashin girmamawa. Kuma ya san halittar kowa, adadin gashin kanka, adadin gashin kaina, adadin gashin hamatarka, Ubangiji ta Allah ya sani. Ka rikitan da ke cikin ka, lafiyayyun cikin su da waɗanda suke da rashin lafiya, Ubangiji ta Allah ya riga ya sani. Adadin jijiyoyin jikinka, Ubangiji ta Allah sani. Gaban ka komai da komai. Shine jumlatan wa tafsilan din kenan, a jumlace kuma da a fayyace. To dole ne ka yadda Allah ya san komai da ke sararin duniya, mutum da ba mutum ba, jumlatan wa tafsilan. Sannan kuma azalan wa abadan. Idan an ce azalan ana nufin bila bidaya, sannan kuma abadan bila nihaya kenan.
Ya san kowane irin abu a jumlace a fayyace, ba tare da farko ba, ba tare da ƙarshe ba. Ya san abubuwa da suka faru a da tun fil azal, ya san kuma abubuwa da za su faru har ya zuwa abadul abidina. Kenan ilimin Allah baya da iyaka. Amma ilimin dan adam kuwa, ilimin dukan wani mai ilimi takaitacce ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sawa'un kana zalika mimma yata'allaqu bi af'alihi, wannan ilimin nasa na sanin komai, shin abin da yake da ratayuwa da ayyukansa, aw bi af'ali ibadihi, ko abin da yake ratayuwa da ayyukan bayinsa. Ya san shi abin da ya shafe shi, kuma ya san abin da ya shafi dukkanin bayi halittu gaba ɗayansu. To wannan ɗaya kenan daga cikin ɓangarorin al'iman bil qadar, yadda da cewa Allah yana da ilimi, cikakken ilimi, ya san kowane abu a sararin duniyar nan, wanda ido ke gani da wanda ido baya gani, da wanda ake ganin shi bil ainil mujarrada, idan ka a yadda yake, da kuma wanda ba a ganin shi illa bil mijhar, sai an yi amfani da na'ura wadda take kumbura kankanin abu wanda a da inda ba a kumbura shi ba zai ganu ba, kamar microscope kenan. Amma Ubangiji ta'ala ya san komai subhanahu wa ta'ala. Wannan ɓangare na farko kenan na abin da yake da ta'alluki da kaddara. Abu na biyu, al-imanu bi anna Allah kataba zalika fil lawh. Dole bawa yadda cewa Allah ya rubuta hakan a cikin lawh al-mahfuz. Wa fi hadain al-amrayn yaqulu Allah ta'ala: alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika 'ala Allah yasir. Waɗannan al'amura guda biyu, abu na farko shine me? Cikakken ilimin Allah. Abu na biyu shine yadda Allah ya rubuce duk abin da yake faruwa a duniya tun kafin faruwarsa, ya rubuta zai faru, ya san zai faru kuma ya rubuta. Waɗannan lamura guda biyu gaba ɗaya wannan aya ta kunshe su, ta yi nuni a kansu. Idan an tambaye ka me addalili kan da'awarka na cewa Allah ta'ala alima kulli shay wa anna Allah ta'ala kataba kulli shay'in qabla huduthihi, kataba kulli shay'in qabla huduthihi, in matambaye tambaye ka me dalilin ka, sai ka kawo wannan aya. Alam tara, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, inna dhalika fi kitab, inna dhalika 'ala Allah yasir. To me mahallin shahid a cikin aya din da Allah ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu? Lafazin kalmar ya'lamu wannan yana ya san komai kenan. Da ya ce ya'lamu sai ce ma fi sama'i wal ard, abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai Allah ya san su cikakken sani, jumlatan wa tafsilan. Sannan abu na biyu ko mahallin shahid na biyu da ya ce inna zalika fi kitab, hakan yana rubuce cikin littafin Lawhul Mahfuz, wato wannan Allah ya rubuce kenan, bayan ya sani to kuma ya rubuce. Inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wa fi sahih Muslim an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi, ce na ji manzon Allah yana cewa kataba Allah maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Ubangiji ta'ala ya rubuta maqadir kulli shay, kaddara da ta shafi kowane irin abu, ko gwargwadon da ya shafi kowane irin abu, girman abu ko kankantarsa, lafiya ko rashin lafiyarsa, salaha ko fasad ɗinsa. Allah ya rubuta kowane irin abu da ya shafi halittu qabla an yakhluqa samawati wal ard, tun kafin ya halitta sama da ƙasa da 50,000 sana, da shekara 50,000. Wato kaga wannan dalili ne da za a kafa hujja da shi kan me? Anna Allah ta'ala kataba kulli shay'in qabla huduthihi. Abu na uku a cikin al-iman bil qadar shine al-iman bi anna jami'al kainati la takunu illa bi mashi'ati Allah ta'ala. Dukkan kasantattu cikin halittu, mutane da tsuntsaye da aljanu da halittun ruwa da na fili, bayan da za a yi su auku su faru illa bi mashi'ati Allah ta'ala, sai da ganin damar Ubangiji. Wani abu baya faruwa a cikin ikon Allah wanda Allah bai ga damar faruwarsa ba. Sawa'un kanat mimma yata'allaqu bi fi'lihi, shin wannan abu yana da alaka da aikin Allah din ne, am mimma yata'allaqu bi fi'lil makhluqin, ko abu ne da yake da alaka da ayyukan halittu. Duk abin da kaga ya auku a nan sararin duniya, Ubangiji ta'ala ya ga damar aukuwarsa ne, wato ya ƙyale abin ya auku ne, don haka abin ya auku. Inda ya so kar ya auku, da abin ba zai auku ba. A nan ina son mu ɗauka don wani lokacin a Hausa ba ma bambance tsakanin almashi'a da kuma almahabba.
To akwai ko bambanci. Almahabba shine son abu, amma almashi'a ƙyale abu ya auku, wanda in an ga dama a hana shi aukuwa din sai a hana shi aukuwa. Kun ga wancan daban, wannan daban. Domin idan muka fassara mashi'a da mahabba cewa Ubangiji ta'ala duk abin da zai auku a sararin duniya baya aukuwa sai in Allah ya so abin, to abin nufi kafircin kafiri ma Allah na son kafircin, shan giyar mai shan giya ma Allah na son shan giyar, zanan mai zina ma Allah na son zanan, yana son fasikanci, yana son ayyukan barna, Allah na son wannan. Inna Allah la yuhibbul fasad, Allah baya son fasadi. Amma dan wata hikima ya ƙyale fasadi ya auku ba dan ya gagare shi ba, in ya ga dama sai hana shi aukuwa, amma ya ƙyale shi ya auku. To wannan kyalewar ita ce ne mashi'a. Dan kar mu je wani lokaci ga kalma amma mu zalunce ta wajen fassara zuwa bayananmu, mu ba ta ma'anar da ta iya zama mummunar ma'ana ko rusa ma aqida gaba ɗaya. Domin duk wanda ya fassara mashi'a da so, to kaga ai ya rusa aqida gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da ya faru a nan gurin ba za ka yi wa kafiri inkarin kafircin sa ba, ba za ka yi wa dan bid'a inkarin bid'ar sa ba, don kai ma kanka ka yarda cewa ba abin da zai faru sai wanda Allah yake so. To tunda ko har bid'a ta faru, to Allah ya so ta kenan, da ya so kar ta faru da ba za ta faru. Ka ga da gurin laqanta lahum hujja, kai kanka ka bashi hujja ta ya ci gaba da bid'a ko ya ci gaba da kafirci ko kiristanci ko yahudanci. Amma lokacin da ka tantance ma'anar mashi'a na nufin ƙyale abu ya auku, to kaga dan Allah ya ƙyale abu ya auku baya nuna Allah yana son abu. Ina fatan an fahimta. Kai kanka wani lokaci zaka ƙyale wani abu ya auku wanda yake ƙarƙashin kudurarka, inda kaga dama da ka hana shi aukuwa, amma ka ƙyale shi auku, amma ko baka san shi. Eh, akwai lokacin da matarka za ta tambaye ka za ta je unguwa, baka san fitar ta, amma kuma duk da haka ka ƙyale, inda kaga dama sai ka hana, ka ce ba ta fita ba, kuma ta hana. Amma wani nauyi wani abu ne daban, kai dai ka san menene dalilin ka na ƙyale ta. Kaga kyalewar ya nuna ka so fitar, baka so fitar ba. Kyalewa daban kuma san abu daban. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Qala Allah ta'ala fi ma yata'allaqu fi'li, Ubangiji ya faɗa cikin abin da yake da alaka da ayyukansa cewa duk abin da zai faru cikin aikinsa shi ya ga damar faruwar sai faru. Wa rabbuka ma yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji shi ke halittar abin da ya so kuma shi ke zaɓar abin da ya so. An gane ko? Allah shi ke halittar abin da ya so kuma shi yake zaɓin abin da ya so. Zaɓi ya ba shi siffar da ta dace da shi, halitta daban, sannan zaɓawa halitta ɗin siffa da ta dace da ita daban. Sai kaga wannan mutum ne, wannan mutum ne, amma bambancin da ke tsakanin su kuma bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa. Allah ta'ala ikhtara li hadha an yakuna qawiyan wa ikhtara li dhalika an yakuna ajizan da'ifan, ikhtara li hadha an yakuna shuja'an wa ikhtara li dhalika an yakuna jabanan. Yakhluqu ma sha'a wa ikhtar. اختار لنبيه أن يكون خاتم النبيين وإمام المرسلين، واختار لأبي جهل أن يكون كما كان، ولأبي لهب أن يكون كما كان. Zaɓi daban, wato sannan kuma mashi'a yakhluqu ma yasha'u dai wa yaktar ma kana lahum al-khiyara. Wa qala wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Kaga duk wannan hujja ce na tabbatar da mashi'a ga Allah. Wa qala huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, Allah shi ke suranta ku a cikin mahaifa irin yadda ya so. Halittar wani ta zama cikakka, wani halittar sa ta zanto ba cikakka ba. Sannan wani ya zama wato bakin fata, wani ya zama fari, wani ya zanto managarci, wani ya zama kishiyar haka. Wa qala ta'ala fima ta'allaqu fil makhluqin, wadancan da abin da ke da alaka da aikin Allah din kenan, amma abin da ke da alaka da ayyukan halitta, Allah ce walau sha Allahu la sallatahum alaikum falaqatalukum, inda Allah ya ga dama la sallatahum alaikum, da ya daura su kafirai akan ku, falaqatalukum, da sai kuma sun yake ku. Kaga nan gurin ashe ayyuka ma na af'alul ibad ba sa faruwa sai in abin da Allah ya ga dama, ba ya so ba za a ce. Wa qala ta'ala walau sha Allahu ma fa'aluhu fadharhum wa yaftaru, inda Allah ya ga dama da masu shirka ba su yi canfa canfan da suka yi ba, amma ganin damarsa ne suka yi wannan canfa canfan da suka riƙa yi, suka halatta abin da suka halatta wa kansu, suka haramta wanda suka haramta wa kansu bisa ga zaɓin su da son zuciyarsu, ba bisa ga wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina jin mun fahimci wannan. Wato dai mu bambance mashi'a daban, mahabba kuma daban.
Abu na huɗu, al-imanu bi anna jami'al ka'inati makhluqatun lillahi ta'ala bi zawatiha wa sifatiha wa harakatiha. Wajibi ne mai yadda cewa duk kasantattu, dukkan halittu makhluqatun lillahi ta'ala, Allah ne ya halicce su. Ba wani abin da shi ya halicci kansa da kansa, ba wani abin da wani ya halicce shi daban ba Allah ba. Duk kasantattu, da mutane da tsuntsaye da halittun fili da cikin ruwa da na ina da wanda ido ke gani da wanda baya gani, bi zawatiha, da gangan jikin su ɗin nan da ake gani, haka Allah ya halicce su, wa sifatiha, da siffofin su na muni ko kyau, na fari ko baki, na yanayin abincin su, abin da suke sha'awa da wanda ba sa sha'awa, wa harakatiha, da yanayin motsin su, waɗanda suke tashi sama da fuffuke da waɗanda suke tafiya da kafafunsu da waɗanda tsalle suke yi su riƙa yin tsalle haka da waɗanda suke jan ciki, harakat ɗin kenan. Duk haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan halittu irin yadda ya gada. Idan kana son hujja akan wannan, Allah ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ne mahaliccin komai kuma shine wato majibincin lamarin komai. Sannan Allah ce wa khalaqa kulli shay'in faqaddarahu taqdira, ya halicci kowane irin abu sannan ya kaddara abun matuƙar kaddarawa. Wa qala annabiyillahi Ibrahim alaihi salatu wa salam annahu qala liqaumihi wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kuma ya faɗa game da bawansa Annabi Ibrahim alaihi salam, shi Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ne ya halicce ku kuma shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Allah ya halicce ku, shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Ina ga waɗannan ababai guda huɗu mun fahimce su. Imani da kaddara baya cika sai in mutum ya yarda da waɗannan. Inda mutum zai kare ta ɗaya daga cikin wannan, to bai imani da kaddara ba. Wato kaga a nan gurin dole mutum ya san Allah ya san komai kafin faruwarsa. Dole mutum ya yarda Allah ya rubuta komai kafin faruwarsa. Dole mutum ya yarda ba abin da ke faruwa sai in Allah ya ƙyale shi ya faru, inda ya ga dama hana shi faruwa da ya hana shi. Dole mutum ya yarda Allah ne ko mahaliccin komai. Waɗannan al'amura guda huɗu su ne suka haɗu suka gina al'imanu bil qadar, ɗaya daga cikin rukunan imanin nan guda shida. In ka rasa ɗaya daga cikin ababen nan guda huɗu, to babu imani da kaddara kenan. In ka yarda da su su duka ta hanyar da ta dace, to ka yi imani da kaddara kenan. To kaga fahimtar wannan da fahimtar da mutane wannan yana da matuƙar amfani. A nan wannan aya da mala ya kawo, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wato tana nuna halittar mu gaba ɗaya Allah ne ya halicce mu, sannan tana nuna abin da muke aikata gaba ɗaya Allah ne ya halicce shi. To a nan gurin wallahu khalaqakum wa ta'malun, abubuwan da muke aikatawa ai kala kala ne. Na'malu alkhaira kama na'malu shar, naqumu bi ta'at kama naqumu bil ma'asi. Hal hadhihi kulluha makhluqatun lillahi ta'ala? At-ta'at, al-ma'asi, ayyuka na da'a da na sako, dukkanin su Allah ya halicce su. Dan Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Ma'ana lokacin da muke sallah Allah ya halicce mu kuma shi ya halicce wannan sallar da muke yi. Lokacin da muke azumi Allah ya halicce mu, shi ya halicce wannan azumin da muke yi. To lokacin da fasikin cikin mu yake shan giya, Allah ya halicce shi kuma ya halicci wannan aikin da yake yi na shan giya, ya halicci aikin da yake yi na zina, ya halicci aikin da yake na fasikanci, na zalunci, na ƙwace, na fashi, na sata. Ko nake tambaya, haka ne ko ba haka ba ne? To a nan ne aka samu waɗansu ƙungiyoyi guda biyu na bida'a sun zame. Imma dai waɗanda suka ɗauka cewa bawa baya da irada, baya da nashi aiki sai abin da Allah Maɗaukakin sarki yi. Duk abin da kai kayi ba aikinka ba ne, aikin Allah ne, kai baka da naka. In kai da'a shine, in kai sabo ma shine. Kaga yan tabargaza kenan. Idan kai sadaka shine, in kai rowa shine, in ka je ka sha Coca Cola da ruwan zaki shine, idan ka sha giya ma kuma Allah ne halicci wannan shan giyar. Saboda haka bawa baya da wani nashi, kan risha tafi mahabbir riyah, kamar gashin kaza ne a ce guguwa ta taso, wannan gashin kaza zai iya zaɓa ma kansa inda zai bi, alƙiblar da zai bi, sai inda iska ta kaɗa shi. Suka ce to haka bawa yake, baya da ikon ya zaɓi ya zo masallaci ko ya je gidan barasa sai inda Allah ya tunkuɗa shi.
In ya gan shi a masallaci, Allah ne ya kaɗo shi. In ya gan shi a gidan barasa, Allah ne ya ingiza shi can guri, shi ba shi da zaɓi. Da an ce me hujja ku, sai Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. To kaga wannan ko shakka babu tabargaza ce. Duk da gashi in ka neme su hujja zai kafa hujja da wannan aya. To kaga wannan sun kwacewa dan adam aikinsa, duk komai sun jinginawa Allah shi kaɗai. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa shi dan adam shi ke halittar aikinsa, ba Allah ne ke ba, su kuma sun kwacewa Allah na shi aikin sun dankawa dan adam. Dan adam shi ke yi, shi ke zuwa ya yi da'a, shi ke zuwa ya yi sako, babu ruwan Allah cikin wannan lamari. To amma Ahlus sunna wal jama'a sun tsaya a tsaka tsakiya, sun ce Allah na da nashi aikin kuma ya tabbatar wa dan adam nashi. Shi dan adam asalin aikin nashi ba nashi ba ne ba, wato kudura ta yin aikin Allah ne ya halicci wannan kudurar a jikinsa, amma zaɓin ya yi ɗa'a ko ya saɓo kuma wannan nashi ne. Ina fata an fahimta. Allah ya baka kuzari, ya baka koshin lafiya, ya baka energy da zaka iya tafiya daga nan ta kilomita 3, sai dai kilomita 3 nan kila ka cinye tazarar dan ka je masallaci, kila ya cinye tazarar dan ya je gidan giya. Amma wannan kuzarin da ƙarfin tafiyar waye ya halice shi? To shi ake nufi da wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Amma aikin da'ar da zaka yi da aikin saban da zaka yi kai kuma wannan naka ne bisa ga zaɓin ka, tunda Allah ya baka iko na zaɓi. Inna hadaina sabila imma shakiran wa imma, Allah ya baka cikakken zaɓi. Ka tabbatar a yau idan aka kawo kasko ɗaya ga garwashin wuta a ciki, aka kawo wani kasko ɗin ga tarare na zinari, aka ce zaɓi ɗaya a matsayin ka na mai hankali wanda za ka ɗauka? Zinari za ka ɗauka. Shi Allah ya baka zaɓi dan ka san wannan za ka amfana. Ba yanda za ka ɗauki wancan garwashin wuta ka ce ai haka kila Allah ne ya tura hannuna a can wurin, a'a can wurin za ka sa hannun. Ko an turo garwashin wuta kusa da kai za ka yi mai, za ka janye hannunka. Ashe kana da zaɓi. Sai kana da zaɓi. To wannan shine bayanin da Ahlus sunna wal jama'a suka ce duk aikin da muke yi Allah ne ya halicci aikin min haisul ijad, lakinnana naqumu bihi min haisul mubashara. Wallahu ta'ala khalaqahu ijadan wa nahnu na'maluhu mubasharatan. Wato Allah shi ya halicci aikin, ya samar da energy a tattare da mu, kuma yayi umarni da irin aikin, amma kuma ya ba mu hurriya na zaɓi, ya baka mallakar hankali, ya bambance ka da dabba dan ka yi zaɓi. To saboda haka fuskantar aikin gadan-gadan a aikace wannan kuma ɗan adam kai kake yin kayanka. Idan aka ce sallar ka Allah ne ya sallama na Allah yawa kansa sallar ki ba zai yi wannan a hankali ko a shari'a. Amma Allah shi ya halicci ƙarfin da aka yi sallar, kai kuma kai ne kai mubashara ne mai yin wannan sallar. Ina jin mun fahimci wannan matsala. Gane ta zai fitar da mutum daga ramin bidoyi masu yawan gaske, musamman kasancewar wani lokaci littattafan da muke karantawa a cakuɗe suke tsakanin ababai wanda suke da ilimi mai amfani, wani lokacin kuma da ilimi mara amfani. Kasancewar idan ka ɗauki littattafan tafsiri, akwai littattafai na yan bid'a da dama, ko kuma waɗanda ko baka cewa mai shi dan bid'a ba ne ba, amma littafin yana ɗauke da bid'a. Ko da mai shi kila la yasduqu alaihi annahu mubtadi, lakin waqa'at alaihi albid'atu min haythu la yash'ur. Ya bid'a ta auku ba tare da ya farga ba ya gane ta. Idan kana karanta littafin Kashaf, ka san littafi na dan bid'a tsantsa, amma kana da buƙatar sa wajen gane mu'jiza da balaga da bayani na Alqur'ani. To amma cikin haka zai sirka da bid'ar sa ya lulluɓe ta, ya jefa maka ita cikin wata ka'ida balagiyya ko nukta bayaniya, ya jefa maka wannan bid'ar ya ƙyale ka, sai ka kasa fita a ciki. Amma in kana da usul allati tarji'u ilaiha, shine kana cikakken fahimta game da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, to ita ce rigakafin ka, ka karanta Kashaf, ka karanta Baydawi, ka karanta littafin Razi, har Sawi ma in kaga dama, duk da rashin kirkin na tafsirin Sawi, duk ka iya karantawa ka fita lafiya saboda kana da rigakafi. Ka yi wa kanka tata'im, ka karanta aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Amma duk wanda baya da wannan ya fada cikin Sawi, ya fada cikin Kashaf, ya shiga wani Baydawi, ya duba littafin Mafatihul Ghaib ko at-Tafsir al-Kabir na Fakhruddin Razi, ba abin da zai hana ya auka cikin bid'a. Ba da niyya ba fa, da daɗin bakin masu littafin da yadda za su binne abin su ƙyale shi kawai ka wuce. To wannan shine fa'idar karanta hakikanin tauhidi bisa ga mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Babbar rigakafi ke bai wa dan adam. Allah samu fahimta.
قال: والإيمان بالقدر على ما وصفنا لا ينافي أن يكون للعبد مشيئة في أفعاله الاختيارية وقدرة عليها.
جميل.
لأن الشرع والواقع دالان على إثبات ذلك له. أما الشرع فقد قال الله تعالى في المشيئة: فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا، وقال: فأتوا حرثكم أنى شئتم. وقال في القدرة: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا. وقال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وأما الواقع فإن كل إنسان يعلم أن له مشيئة وقدرة بهما يفعل وبهما يترك، ويفرق بين ما يقع بإرادته كالمشي وما يقع بغير إرادته كالارتعاش. لكن مشيئة العبد وقدرته واقعتان بمشيئة الله تعالى وقدرته، لقوله تعالى: لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ولأن الكون كله ملك لله تعالى فلا يكون في ملكه شيء بدون علمه ومشيئته. والإيمان بالقدر على ما وصفنا لا يمنح للعبد حجة على ما ترك من الواجبات أو ما فعل من المعاصي. وعلى هذا فاحتجاجه به باطل من وجوه. الأول، قال الله تعالى: سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا، قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن يتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Malam ya ce wal iman bil qadri. Na'am, kace walau kana lahum.
ولو كان لهم حجة بالقدر ما أذاقهم الله بأسهم.
ممتاز. الإيمان بالقدر على ما وصفنا لا ينافي أن يكون للعبد مشيئة في أفعاله الاختيارية وقدرة عليها. Imani da kaddara bisa ga yadda muka ambata din can, cewa tabbatar da Allah ya san komai, ya rubuta komai, ya ga daman faruwar komai, ya halicci komai. Imani da kaddara kamar yadda muka siffanta maka a baya, la yunafi an yakuna lil abdi mashi'atun fi af'alihi al-ikhtiyariyya, baya kore cewa ya zanto bawa yana da ganin dama irin tashi fi af'alihi al-ikhtiyariyya, a cikin ayyukansa wanda suke ginuwa akan zaɓinsa. Mashi'ar Allah ba ta kore kuma dan adam ya zanto yana da me? Yana da mashi'a. Kamar yadda kudura ta Allah ba ta ture dan adam ya zanto yana da me? Kudura irin tashi da Allah ya bashi. Li'anna shar'a wal waqi'a dallani ala isbati zalika lahu, domin shari'a da kuma abin da ke faruwa a sararin duniya duk sun taru wajen yin nuni akan cewa ana tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala kudura irin yadda ake tabbatarwa dan adam kudura. Ana tabbatarwa dan adam kudura irin yadda ake tabbatarwa da Allah ta'ala kudura. Sai dai bambanci, kudurar Allah tashi ce, mallakarsa ce, ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Kudurar dan adam ba tashi ba ne, Allah ne ya bashi ita, sannan tana da farko kuma tana da ƙarshe. Amma shar'u, idan kana son dalili na shari'a kan haka, faqad qala Allah ta'ala fi mashi'a, Allah ya faɗa game da mashi'a irin ta dan adam, ya ce faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, ya ce faman sha'a, wanda ya so, wanda ya ga dama. Ka ga nan dan adam ashe yana da mashi'a, ittakhadha ila rabbih sabila, sai ya riki tafarki zuwa ga Ubangiji, ko ittakhadha ila rabbih ma'aba. Wa qala kuma Allah ya ce fa'tu harsakum anna shi'tum, ku je wa gonar ku sa'ilin da kuke so ko ta inda kuke so. Kaga anna shi'tum yani yadda kuka so, kaifiya din ta yadda kuka so. Mutum na da daman kusantar iyalinsa a tsaye, a zaune, a kwance, ganin damar. Kaga nan wurin ma tabbatarwa dan adam mashi'a ne. Wa qala fil qudra, Allah ya faɗa dangane da qudra, tabbatarwa dan adam qudra da ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, ku tsoraci Allah irin yadda kuka sami iko. Ashe dan adam yana da istita'a wanda dai ita ce kudura din. Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Wa qala ta'ala, Allah ya ce kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa rai sai gwargwadon abin da za ta iya. Nafna al-wus'u shi ma da shine al-qudratu ala shay, ikon aikata abu. Laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Wa amma al-waqi', amma abin da ke faruwa a sararin duniya wanda yana ba da shaida kan cewa dan adam na da tasa kudura, fa inna kulla insanin ya'lamu anna lahu mashi'atan wa qudratan bihima yaf'alu wa bihima yatruku.
Sannan ne cewa kowane dan adam ya san yana da ganin dama irin tasa, yana da kudura irin tasa. Da waɗannan al'amura guda biyu ne ya fa'alu yake aikata abin da yake aikatawa wanda ya ga dama din kuma yake da ikon aikatawa. Wa bihi ma yatruku, kuma da wannan kudura din da ganin damar ne yake barin abin da ya ga damar ya bar shi, ko da yana da ikon aikata shi amma ya ga damar barinsa ya bar shi. Wannan kowa ya riga ya san wannan. Sannan wai farriqu baina ma yaqa'u baina iradatihi kalmashi wa ma yaqa'u bi ghairi iradatihi kal irti'ash. Da wannan ne dan adam yake bambance tsakanin abin da yake faruwa da iradarsa da nufinsa. Abu ya faru kana da nufin faruwarsa, kalmashi kamar tafiya. In duk wanda ya tashi daga sahun gaba ya koma na baya, kaga da ganin damarsa ne. Duk wanda daga sahun gaba kuma da baya kai dawo na gaba, ganin damarsa ne. Wanda ya zauna cikin masallaci ganin damarsa ne. Wanda kuma ya fita shi ma ganin damarsa ne. Da kuma abin da yake aukuwa bi gairi iradatihi ba tare da nufin dan adam ba, kawai faruwa ya kai maka ya faru amma ba da niyyar ka ba ne ya faru, kal irti'ash kaman karkarwa. Lokacin da mutum yake cikin sanyi na muku ka karkarwa ai ba zaɓin ka ba ne ka yi ta, amma jin sanyi ne ya gadar maka da ita. Ko lokacin da mutum wani razani ya kama shi da tsoro, kaga karkarwa ai ba zaɓin sa ba ne ba, ya iyakance ga lokacin da zan fara karkarwa ga lokacin da zan daina. Yanzu idan kana son ka kure dan adam sai ka ce da shi karkarwa in gani, sannan yana cikin yi ka ce daina, ba zai iya daina ba. Na farko ba zai iya yi ba idan ka ce yi, ko ba zai iya daina ba in ya fara, saboda ba laysa min al-af'al al-ikhtiyariyya, al-irti'ash laysa min al-af'al al-ikhtiyariyya, wato karkarwa ba ta cikin ayyuka na zaɓi, amma tashi zauna kaga zaɓin sa ne ya tashi zaɓin sa ne, wannan suna cikin ayyuka ikhtiyariyya. Lakin mashi'at al-abdi wa qudratuhu waqi'atan bi mashi'ati Allah, sai dai fa da mashi'a irin ta dan adam dan da kudrarsa dukkanin su suna aukuwa ne bayan Allah ya yi izinin sa auku, Allah ya ga daman sa auku. Liqaulillahi ta'ala, saboda Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda ya ga dama cikin ku sai daidaita kan tafarki da shirya, amma wa ma tasha'una ba ku da ikon ku so wani abu ko ku ga daman aukuwar wani abu illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga damar aukuwarsa. Ganin damar ka ne kana da buƙatar ka ga abu ya auku, amma kuma sai Allah ya kaddara ba zai auku ba, sai ya hana abun aukuwa. Mashi'ar Allah bata so faruwar abu ba sai in Allah ya so, wato bata ga damar abin ya auku ba sai in Allah ya ga damar aukuwar abin sannan ya auku. ولأن الكون كله ملك لله تعالى فلا يمكن في ملكه شيء بدون علمه ومشيئته. Dukkan sararin duniyar nan mulkin Allah ne, ba yadda za wani abu ya faru ƙarƙashin ikonsa biduni ilmihi ba tare da iliminsa ba, wa mashi'atihi ba tare da ya ƙyale abin ya faru ba, zai yiwu ba. Duk abin da kaga ya faru Allah ya ƙyale shi ne, amma ba wai ya so shi ba. Ina da jaddada mana mu gane bambanci tsakanin ya ƙyale bai faru da kuma ya so shi. Shine ya ƙyale Yahudawa suke ta kashe Falastinawa ƴan uwanmu musulmi tun shekara 50 zuwa yanzu. Shine ya ƙyale Amerika ta take zaluncin da take yi, inda ga dama sai ya riƙe su ba za su iya yi ba. To amma akwai hikimomi da ta sa Allah ke yin wannan. In ma dai mummune sun yi zunubi, Ubangiji ta ala ya ɗaura kafirai a kansu su wahalar da mummunan dan hakan ya zamanto kankarewar zunubin su. In ma kuma Ubangiji ta Allah na son ya karɓi waɗansu a matsayin shahidai. Ina fata an fahimta. To dai akwai hikimomi da yawa waɗanda ko su bayyana ko ba su bayyana ba ga ɗan adam. Wal iman bil qadari ala ma wasafna la yamnahu al abda hujjatan ala ma taraka min al wajibat. Imani da kaddara bisa ga yadda muka ambata maka a baya ɗin nan ba zai bai wa bawa ba wata hujja a hannunsa ala ma taraka min al wajibat, bisa ga abin da shi bawa ya bari na wajibai. Sai ya Allah ne bai ga damar in yi sallah ba, shi yasa ka ga ban yi ba. Zai iya cewa haka. Ai Allah ne bai ga damar in je aikin hajji ba dan haka ban je ba. Ai Allah ne bai ga damar in yi kaza ba shi yasa ban yi ba. Dan adam ba zai iya faɗin haka ba. Aw fa'ala min al-ma'asi, ko ya ba dan adam hujja wajen abin da ya aikata na sabo, ya ce ai Allah ne ya ga damar in aikata kaza dan haka na aikata kaza ɗin nan na sabo. Wa ala hadha fa ihtijajuhu bihi batil. A bisa ga wannan to kafa hujja da kaddarar Ubangiji bisa ga waɗansu ababai makamanta wannan, to ran kafa hujja wanda yake rusasshe mara ma'ana baya da makama. Min wujuhin, ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko dai Ubangiji da kansa ya ce Sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Waɗanda suke shirka da sannu za ku ji sun zo suna ce muku ai da Allah ya ga dama da ba mu yi shirkan ba, haka iyayenmu ma da ba su yi ba, wala haramna min shay, kuma da Allah ya ga dama da ba mu haramta komai ba cikin irin dabbobin da muka haramta wa kanmu ba tare da wahayi daga Allah ba. Ma'ana ganin damar Allah ce wai ta sa suka yi shirka, ganin damar Allah ce ta sa iyayensu suka yi shirka. To kaga sai su faɗi wannan, wato sun yi shirka sun fake da mai kafa hujja da mashi'atullahi ta'ala. Sai Allah ce kazalika kadzaba allazina min qablihim hatta zaqu basana. Kamar haka ne waɗanda suke kafin su suka ƙaryata manzannin Allah hatta zaqu basana, har sai da suka dandane azabar mu. Qul ka ce da su hal indakum min ilmin fa tukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi mu gani, ko hujja da za ku fito mana da ita kan cewa shirkar da kuke da kafircin da kuke ko wanda iyayenku suka yi wa Allah ne ya ga dama akan haka ku yi din. In tattabi'una illa dhann, ba abin da kuke bi face zato, wa in antum illa takhrusun, ku din kawai ba abin da kuke face kuna kirdado, shine al-khars, kirdadan abu kawai mutum ya faɗe shi shaci faɗi. Walau kana lahum hujjatun bil qadari ma azaqahum Allah ba'athahu, inda a ce kafa hujja da kaddara na iya zama hujja karɓaɓɓiya da Allah bai dandana musu azaba ba. A sai baya halatta dan adam ya kafa hujja da kaddara wajen ayyukan mai sabo da yake bai halatta ba, domin kafa hujja da shi ba zai baka damar hujjar a hannunka ba, kuma ba zai sa Allah ya karɓi hanzarin mutum ba gobe kiyama. Na ɗaya kenan. Na biyu,
الثاني قوله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. ولو كان القدر حجة للمخالفين لم تنتف بإرسال الرسل، لأن المخالفة بعد إرسالهم واقعة بقدر الله تعالى. الثالث ما رواه البخاري ومسلم، واللفظ للبخاري عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد إلا قد كتب مقعده من النار أو من الجنة. فقال رجل من القوم: ألا نتكل يا رسول الله؟ قال: لا، اعملوا فكل ميسر. ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى، الآية. وفي لفظ لمسلم: فكل ميسر لما خلق له. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعمل ونهى عن الاتكال على القدر. الرابع أن الله تعالى أمر العبد ونهاه ولم يكلفه إلا ما يستطيع. قال الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. وقال سبحانه: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ولو كان العبد مجبرا على الفعل لكان مكلفا بما لا يستطيع الخلاص منه، وهذا باطل. ولذلك إذا وقعت منه المعصية بجهل أو نسيان أو إكراه فلا إثم عليه لأنه معذور.
Abu na biyu, fuska ta biyu da ke nuna ba shi halatta dan adam ya kafa hujja da kaddara, qawluhu ta'ala rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ta mu aiko manzanni masu bishara masu gargaɗi don kare zanto mutane suna da hujja ga Allah, wata hujja da za su faɗawa Allah a gobe kiyama ba'da rusul, bayan zuwan manzanni, wa kana Allahu azizan hakima. Mahallin shahid a nan shine walau kana al-qadaru hujjatan, inda a ce kafa hujja da kaddara cewa ya Allah ne ya kaddara in yi kaza da haka ne, da a ce wannan na iya zama hujja lil mukhalifi daga dukkan waɗanda suka saba wa manzanni, lam tantafi bi irsal rusul, to ai da wannan hujjar ba za ta kawo ba dama aiko manzo, dan har yanzu bayan aiko manzo ma tana nan, sai a ce Allah ne bai kaddara ba, duk da manzon ya zo Allah ne bai kaddara in yi imani ba, da haka ban yi ba. To amma wannan ba hujja bace ba shi yasa sai Allah ya nuna aiko manzanni na yanke hanzari, li'anna al-mukhalafata ba'da irsalihim waqi'atun bi qadri Allah ta'ala, domin sabawa bayan aiko manzannin, ai wannan sabawar ta faru ne da kaddara din, inda kaddara din na zama hujja da Allah ba zai ce ba rusulan mubashirin wa munzirin la Allah yakuna lin-nasi 'ala Allah hujja ba'da rusul. Abu na uku, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafz lil-Bukhari, abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, lafazin da Imam al-Bukhari ne daga Ali ibn Abi Talib, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma minkum min ahadin illa qad kutiba maq'aduhu min an-nar aw min al-janna, cikin ku ba wani face an rubuta mazauninsa a cikin aljanna ko cikin wuta. Dukkan ku gaba ɗaya halitta kowa an rubuta masa matsuguninsa.
Fa qala rajulun min al-qawm, sai wani mutum cikin mutane ya ce, ala nattakilu ya rasulullah, to idan haka ne ba za mu dogara ba da wancan rubutun, kawai mu bar aiki mu zura ido, tunda da an rubuta kowa mazauninsa, me aiki zai maka? Kaga a nan yana so ya ce to mu kafa hujja da kaddara mana kawai shikenan. Qala, sai manzo Allah ce la, a a, ba za ku dogara ba da wannan. I'malu, ku dai ku yi aiki, fa kullum muyassar, kowanne za a sauƙaƙe shi kan hanyar da aka halicce shi da ita. Thumma qara'a, sannan sai manzo Allah ya karanta fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Manzo Allah sai karanta wannan aya. Wa fi lafzin li Muslim, aw wani lafzin na Muslim, fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, duk dai ma'anar ɗaya ce. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa sallam bil amal, mahallu shahid, manzo Allah bai da kafa hujja da kaddara ba, sai umarni da ayi aiki. Ashe kafa hujja da kaddara baya kan tafarki, don ga wani zai kafa hujja da kaddara ya ce alana tikil, manzo Allah ce la. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa sallam bil amal wa naha anil ittikali ala al qadar. Sai manzo Allah ya hana kafa hujja da kaddara, yayi umarni wato ainihin ayi aiki. Na huɗu daga cikin fuskoki da za a yi raddi kan wanda ya kafa hujja da kaddara, sai a ce da shi anna Allah ta'ala amara al-abda wa nahahu. Allah fa bai ƙyale dan adam haka ba, ya umarce shi da wasu lamurran, wa nahahu, ya hana shi kuma daga wasu lamurran. Wa lam yukallifu illa ma yastati', bai kuma kallafa wa dan adam din ba sai abin da zai iya. Idan kana son ka san hujja kan haka, qala Allah ta'ala, Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgudan yadda kuka sami iko. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ya kallafa rai sai abin da rai din za ta iya. Walau kana al-abdu mujbaran ala al-fi'li, inda dan adam tursasa shi ake akan aikin sa ba zaɓin sa ba ne ba, la kana mukallafan bima la yastati'u al-khalas minhu. To kenan an kallafa masa, da an kallafa masa abin da ba zai iya yi ba. To amma tunda Allah ya san dan adam yana da kudura iyakantacciya, yana da zaɓi iyakantacce, to sai ya ɗora masa abin da ya dace da ƙudurarsa, sannan ya ba shi hankali na yin zaɓi. Kun gane? Da kawai ana kallafa, da a ce kaddara ce kawai.
Da makamin da ya iya kisa, suka ce ko ka sha giya ko suka shiga. To kaga mutum ya zo ya sha giya, to kaga wannan ai ba da zabin sa ba ne, tursasa shi akai. Fala isma alaihi, a nan dan adam baya da zunubi, li'annahu ma'zur, dan shi a nan ana bashi uzuri kenan a shari'ance. Na'am.
الخامس أن قدر الله تعالى سر مكتوم لا يعلم به إلا بعد وقوع المقدور وإرادة العبد لما يفعله سابقة على فعله، وتكون إرادته الفعل غير مبينة على علم به بقدر الله، وحينئذ تنتفي حجته بالقدر إذ لا حجة للمرء فيما لا يعلمه. السادس أننا نرى الإنسان يحرص على ما لا يلائمه من أمور دنياه حتى يدركه، ولا يعدل عنه إلى ما لا يلائمه، ثم يحتج على عدوله بالقدر، فلماذا يعدل عما ينفعه في أمور دينه إلى ما يضره ثم يحتج بالقدر؟ أفليس شأن الأمرين واحد؟
Abu na biyar, anna qadar Allah ta'ala sirrun maktub, ita kaddara wani sirri ne boyayye, la ya'lamu bihi illa ba'da wuqu'il maqduri. Ba a iya sanin abin sai bayan abin da aka kaddara din ya riga ya auku sannan a gani. Wa iradatul abdi lima yaf'aluhu, wa iradatul abdi lima yaf'aluhu, amma bawa ya nufaci abin da yake aikatawa sabiqatun ala fi'lihi, wannan irada ta saka riga aikin, domin nufin fita yakan riga fita, kamar yadda yake nufin zama shi ke riga zama din, sabiqatun ala fi'lihi. An gane ku? Fatakunu iradatul fi'li ghaira mabniyatin ala ilmin minhu bi qadri Allah ta'ala. To nufin aiki, fatakunu iradatuhu al-fi'la, a nan sai ta kasance iradar sa shi dan adam game da aiki ghaira mabniya ala ilmin minhu bi qadri Allah ta'ala, wato bata ginu ba akan ilimin Allah madaukakin sarki da kaddarawar al'amura. Wa hina zan tantafi hujjatuhu bil qadri iz la hujjata lil mar'i fi ma la ya'lamu. To a wannan lokacin kafa hujja da kaddara sai zanto babu, domin dan adam baya da hujja cikin abin da baya da sani a kansa, baya da hujja cikin abin da baya da sani a kansa. Ma'ana za ka kafa hujja da kaddara ne inda kana da tabbas ɗin ga inda aka rubuta ka, ka samu tabbas an rubuta kai dan aljanna, sai ka ce ai ko da ban yi aiki ba dan aljanna ne tunda an riga an rubuta. To kana da wannan tabbacin dan gaibu ne, to dan me za ka kafa hujja da gaibu? Kaga ba za ka kafa hujja da shi ba. Sannan inda mutum yana da tabbas din an rubuta shi kan cewa dan wata sai to me ayi ba amfani in yi sallah, gashi sai na riga na gani an rubuta cewa makoma ta ita ce wuri kaza. To amma mutum baya da wannan sanin, to da haka dan me zai kafa hujja da shi? As-sadis, abu na shida, annana nara al-insana yahrisu ala ma yula'imuhu min umuri dunyahu. Za mu ga dan adam yana mai kwaɗayin abin da duk ya ga ya dace da shi na lamuran duniyarsa, yana kwaɗayin ya ga same shi. Da sassafe je kasuwa ya buɗe rumfarsa, yana da tabbas ɗin cewa customers za su zo, abokanan hulɗa za su zo, amma dai tun da yana kwaɗayin ya samu zai je ya buɗe da wuri, kuma ba zai taso ba har kaza, yau in bai ciniki ba ya hana gobe koma. Yana nan hatta yudrika ko har ya samu wannan abin da yake nema. Wala ya adilu anhu, ba yanda za a iya karkata gabarinsa ila ma la yula'imuhu, zuwa ga abin da bai dace da shi ba. Sun mai ataju ala udulihi bil qadr, sannan ya kafa hujjar kaddara. Ma'ana ba zai zauna ba a gida ya ce ni ba sai na je na buɗe kasuwa ba, ina zaune a gida, arziki idan Allah ya zai same ni zai zo nan ya same ni. Ban zamanin dan adam zai faɗa haka ba, zai ce ne idan na gama makarantar suna ne ba aiki ba, nan ajiye certificate ina a gida, in Allah ya rubuta ina cikin mota zan samu, ko ina na kwance a ɗaki na ina kula cikin shagona kawai shikenan. Ba zai faɗa haka ba cikin lamuran duniyarsa. Sai ya tashi ya je ya rubuta application, ya je ya kai takardunsa, ya kama kafa da wane, ya kama kafa da wane, wane ya sa hannu, wane ya buga wane waya. Dukkan ga yana al'akhdhu bil asbab fi umuri dunya, yana riko da sababi cikin lamuran duniyarsa. To idan haka ne, fa limadha ya'dilu anhu fi ma yanfa'uhu min umuri dinihi, limadha fa limadha ya'dilu amma yanfa'uhu fi umuri dinihi, dan mai mutum kuma sai ya kawar da kai ya karkatar daga abin da zai amfane shi cikin lamuran addinin sa, ila ma yadurruhu, zuwa ga abin da cutar da shi zai yi, sun ma yahtaju bil qadar, sannan ya zo ya kafa hujja da kaddara. Afalaysa sha'anul amrayn wahida, shi sha'anin al'amuran guda biyu duk ba abu ɗaya ba ne ba? Ma'ana abin da yake nufi, sha'anin duniya baka samun ta sai ka tashi ka nema, to haka lahira baka samun ta sai ka nemi, sai ka nema. Idan ka kunna wuta a gida, Bayan da za ka ce na dogara ga Allah, bari in zauna, in gobarar nan za ta cinye gidana Allah ya sani, in ba za ta cinye ba Allah ya riga ya kaddara. Ƙoƙarin kinki kana ihu ka kira mutane a ɗebo ruwa ana ta zubawa har a kashe. Wannan cikin lamarin duniyar ka ne. To ya ba za ka ci tsoron wutar lahira ba ka kauce mata ta hanyar barin shirka, ta hanyar barin bid'a, ta hanyar barin sako, sai ka ce kai ka dogara ga Allah. Idan Allah ya zaka shiga aljanna ka shiga, in Allah ya kuma wuta ce to kuma nan ma ba sai ka yi aikin komai ba, a iya saka a ciki. Kaga nan wurin ya nuna dan adam ya zalunci kansa cikin lamarin duniya, ya kiya kafa hujja da wannan kaddara din sai da ya tashi ne ma, amma sai kafa hujja da kaddara cikin lamarin lahira. Ga misali nan zai kawo.
وإليك مثال يوضح ذلك. لو كان بين يدي الإنسان طريقان، أحدهما ينتهي به إلى بلد كلها فوضى، قتل ونهب وانتهاك للأعراض وخوف وجوع، والثاني ينتهي به إلى بلد كله نظام وأمن مستتب وعيش رغيد واحترام للنفوس والأعراض والأموال، فأي الطريقين يسلك؟ إنه سيسلك طريق الثاني الذي ينتهي به إلى بلد النظام والأمن. ولا يمكن لأي عاقل أبدا أن يسلك طريق بلد الفوضى والخوف ويحتج بالقدر. فلماذا يسلك في أمر الآخرة طريق النار دون طريق الجنة ويحتج بالقدر؟ ومثال آخر: نرى المريض يؤمر بالدواء فيشربه ونفسه لا تشتهيه، وينهى عن الطعام الذي يضره فيتركه ونفسه تشتهيه، كل ذلك طلبا للشفاء والسلامة. ولا يمكن أن يمتنع عن شراب الدواء أو يأكل الطعام الذي يضره ويحتج بالقدر. فلماذا يترك الإنسان ما أمر الله ورسوله أو يفعل ما نهى الله ورسوله ثم يحتج بالقدر؟
Misali ne guda biyu ya kawo dan ya fito da wannan abu a fili. Yace da a ce a gabanka ga hanyoyi guda biyu, ɗaya daga cikin hanyoyin yantahi bihi ila baladin kulluhu fawda, za ta kai mutum zuwa ga wani gari wanda ke cike da rashin tsari, qatl wa nahab, yawan kisan kai, ƙwace, wa intihakun lil arab, keta alfarmar mutane da mutuncin su wajen yi wa mata fyaɗe ko na makamancin haka, wa khawf, da zama na tsoro, wa ju'ur, da yunwa. A ce wannan hanyar garin da za ta kai ka kenan. Wasani, ga wata hanya ta biyu, yantahi bihi ila baladin kulluha nizam, ita kuma za ta kai ka wani garin da cike yake da tsari, wa amnun mustatab, zaman lafiya ya zama tabbatacce a garin, wa aishur raqid, da rayuwa mai daɗi, wa ihtiramun lin nufus, da kuma mutunta rayukan mutane, ba a kisan kai, wal a'rab, da mutunta wato darajar mutane da mutuncinsu, ba a fashi ko farwa mata, wal amwal, da tsare dukiyoyin mutane, ba a ƙwace ko fashi. A ce wannan ita ce hanyar wannan garin, wancan kuma ta wancan gari na farko. Fa ayu tariqan yasluk, wata hanya ce dan adam mai hankali zai bi, ta ɗayan ko ta biyan? Ta biyan. Innahu yasluku tariqa Thani, sayasluku tariqa Thani, ko shakka babu zai bi hanyar ta biyu ce, tafarkin na biyu zai bi, allazi yantahi bihi ila baladin nizam, wanda zai kai shi zuwa ga garin tsari, wal amni, da zaman lafiya. Wala yumkinu li ayyi aqilin abadan an yasluka tariqa baladil fawda wal khawf, ba yadda za a yi mai hankali ya kama titin da zai kai shi wancan gari na rashin tsari da tsoro, wa yahtaju bil qadri, ya kafa hujja da kadara, ce bari wancan can din duk da yawan kisan kan da ake yin Allah ya zan rayu zan rayu, ba yadda za a yi haka. Fa limaza yasluku fi amr al akhirati tariqan nar, to dan mai alamar lahira sai mutum ya kama hanyar wuta gadan gadan, an gane ku, ya kama hanyar wuta da gadan gadan duna tariqal janna, ba hanyar aljanna ba, wa yahtaju bil qadar, kuma ya zo kafa hujja da kaddara. Misali na biyu, mukan ga mara lafiya an yi umarce shi da ya sha magani, wa nafsuhu la tashtahihi, zuciyarsa ba ta son magani, amma kuma likita ya ce shi zaka sha, an gane. Wa yunha an at'am alladhi yadurruhu, ga wani abinci da idan ya ci zai cutu, wala yumkinu abin nan fa yatrukuhu wa nafsuhu tashtahihi, amma sai ga mutum ya ƙyale wannan abincin tare da cewa zuciyarsa na sha'awar abincin, amma likita ya ce karkaci nama, karkaci kaza, karkaci kaza, karkaci kaza, dai idan ka ci zai ƙara kaza, zai ƙara kaza, zai ƙara kaza. Masu ciwon shuga a ce karkaci shinkafa, karkaci kaza, karkaci kaza, duk a hana mutum cin waɗansu ababe. Wanda yake da cholesterol da yawa a ce karkaci nama sai white meat kamar na kifi ko na kaji, amma karkaci naman rago, karkaci kana ganin balangu amma ba za ka ci ba, zuciyarka na so, amma saboda likita ya ce karkaci saboda cholesterol ɗinka zai hau, mai daɗe mai daɗe. Sai duk mutum ya bar wannan gashi ransa na so. Kullu zalika talaban lishifa'i wa salama, dan yana son ya warku, yana son lafiya.
Wala yumkin an yamtani an shurbi dawa'i, ba yanda za a yi inda yana da hankali ya kishan wannan maganin wanda zuciyarsa ba ta so, aw ya kula ta'am alladhi yadurruhu wa yahtaju bil qadar, ko ya ci wancan abincin da yake sha'awa matakar an bashi labarin zai cutar da shi, ba yanda za a yi ci, wa yahtaju bil qadar, wai kawai zo kafa hujja da kaddara. Idan haka ne, fa limaza yatruku al insanu ma amara Allah bihi wa rasuluhu aw yaf'alu ma naha Allah anhu wa rasuluhu thumma yahtaju bil qadar? Tunda haka ne al'amarin duniya, dan mai al'amarin addini sai mutum ya bar abin da Allah ya umarni da manzansa, ya ƙi abin da kuma Allah da manzansa suka hana, kuma ya je ya aikata, sannan ya zo kafa hujja da kaddara. Ma'ana dai wannan na baka wani dalili na biyu kan cewa kafa hujja da kaddara baya kan hanya. Abu na bakwai.
السابع أن المحتج بالقدر على ما تركه من الواجبات أو فعله من المعاصي، لو اعتدى عليه شخص فأخذ ماله أو انتهك حرمته ثم احتج بالقدر وقال: لا تلمني فإن اعتدائي كان بقدر الله، لم يقبل حجته، فكيف لا يقبل الاحتجاج بالقدر في اعتداء غيره عليه ويحتج به لنفسه في اعتدائه على حق الله تعالى؟ ويذكر أن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه رفع إليه سارق استحق القطع، فأمر بقطع يده فقال: مهلا يا أمير المؤمنين، فإنما سرقت بقدر الله. فقال عمر: ونحن إنما نقطع بقدر الله.
Abu na bakwai, wanda yake kafa hujja da kaddara idan ya bar waɗansu wajibai ko ya aikata sabo, shi wannan mutum lawi ta da alaihi shakhsun, inda wani zai zo ya masa ta'addanci ya ƙwace dukiyarsa, a wanda haka hurmata ko ya keta alfarmarsa, sun mahtaja bil qadar, sai ya zo ya kafa hujja da kaddara, yace: la talumni fa inna ittida'i kana bi qadri Allah. Sai Allah kai haƙuri, dukiyarka da kaga na ƙwace Allah ne ya kaddara, da Allah bai kaddara ba zan ƙwace ba. Shi wanda aka ƙwace wa dukiyar zai yi da wannan? Lam yaqbal hujjatahu, ba zai karɓi hujjar wancan barawan ba. Fa kaifa la yaqbal al-ihtijaj bil qadari fi ittida'i ghayrihi alayhi? Dan me ba zai yadda zai kafa hujja da kaddara ba yayin da wani ya masa ta'addanci, amma wa yahtaju bihi li nafsihi fi ittida'ihi ala haqqi Allah ta'ala, shi kuma yaje ya kafa hujja da kaddara wajen ya keta alfarmar Ubangiji, ya keta haddin Allah. An gane ku? Malai ya kawo wata kissa cewa Umar dan Khattab an kawo masa wani barawo da yayi sata wanda ya cancanci a yanke masa hannu, sai ce a je a yanke hannunsa. Sai shi barawon ya ce: mahalan ya amiral mu'minin, sai haba sarkin mummunai, dan saurare ni mana ka ji bayani na. Fa inna ma saraktu bi qadrillah, wallahi Allah ne ya kaddara masa satan nan, ba da ya kaddara ba da ba zan yi ba, da haka ban cancanci a yanke mun hannu ba tun na yi aiki ne da kaddara. Fa qala Umar, sai Umar ya ce: wa nahnu inna ma naqta'u bi qadrillah, wallahi ma Allah ne ya kaddara mu yanke hannunka, ba da ya kaddara ba da ba za mu yanke maka ba. To kaga nan wurin kenan duk wannan na nuna cewa kafa hujja da kaddara baya kan hanya. Na'am.
وللإيمان بالقدر ثمرات جليلة، منها: الأولى الاعتماد على الله تعالى عند فعل الأسباب، بحيث لا يعتمد على السبب نفسه، لأن كل شيء بقدر الله تعالى. الثانية أن ألا يعجب المرء بنفسه عند حصول مراده، لأن حصوله نعمة من الله تعالى بما قدره من أسباب الخير والنجاح، وإعجابه بنفسه ينسيه شكر هذه النعمة. الثالثة الطمأنينة والراحة النفسية بما يجري عليه من أقدار الله تعالى، فلا يقلق بفوات محبوب أو حصول مكروه، لأن ذلك بقدر الله الذي له ملك السماوات والأرض، وهو كائن لا محالة. وفي ذلك يقول الله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن، إن أصابه سراء شكر فكان خيرا، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له.
In asabatu.
رواه مسلم.
Mana ya ce shi imani da kaddara yana da samarat, waɗansu dangin amfani jalila masu girma. Daga cikinsu na farko dai dogaro ga Allah.
Inda fi'il asbab, lokacin da ka aikata sababan abu, ka dogara ga cewa fa ba yadda za ka samu abun dan ka aikata sababi, sai in Allah ya yi wannan abu zai same ka. Aikata sababi kawai kana riko ne da sababi. La ya'tamidu ala sababi nafsihi li anna kulla shay'in bi qadari Allah ta'ala. Ba zai dogara kan sababi ba. Dan ka je ka buɗe rumfar ka ta kasuwa, buɗe rumfar da baza haja ba shine zai jawo maka customers ba, riko ne da sababi. Allah ne ke ingizo su, amma ya kawo sababi shine ka je ka buɗe. Da haka riko da sababi baya nuna ka dogara ga sababin ka ki dogaro ga Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah yu'jibal mar'u bi nafsihi inda husuli muradihi. Kada mutum ya yi tunƙaho da kansa lokacin da ya ga abin da yake so ya faru ya faru, domin faruwar wannan abu ni'ima ce daga Allah, bima qaddarahu min asbabil khair, saboda abin da Allah ya kaddara na sababba na alkhairi, wan najahi da cin nasara. Wa ijabuhu bi nafsihi yunsihi shukra hadhihi ni'ma. Lokacin da duk rinka tunƙaho da kanka lokacin da ka ci wata nasara, wannan sai ya mantar da kai godewa Allah, cewa fa Allah ne fa yi min ni'ima, sai ka ganin kanka din ne. To kaga wannan aya akwai illa a ciki. Abu na uku, at-tuma'anina war-rahatu an-nafsiyya bima yajri alaihi min aqdarillahi ta'ala. Sai mutum ya samu natsuwa da hutun rai dangane da duk abin da ya gudana a kansa na abin da Allah ya kaddara. Fala yaqlaqu bi fawati mahbub, ba zai riƙa nuna jin takaici ba saboda wani abin da yake so ya kubuce masa, aw husuli makruhin, ko kuma faruwar wani abu da yake ki. Li'anna zalika bi qadari Allah allazi lahu mulku samawati wal ard wa huwa ka'inun la muhala. Dan ya san wannan abu ya faru ne da kaddarawar Ubangiji, sai wannan din ya rage masa jin takaici. Ba wai ba zai ji takaici ba ne ba gaba ɗaya, amma ba zai tsaya diman da'iman wani abu ya faru na bakin ciki kuma ka zauna cikin bakin cikin ba za ka manta da shi ba, zai yi ba. Lokacin da ya faru karan farko dole ya bugi zuciyarka, to amma idan ɗauki lokaci kai nutsa tunanin sai ga Allah ne ya kaddaro, baka da yadda za ka kubuce masa. To wannan ka da imani da kaddara sai baka fa'idar saurin mantawa da musiba ko mun girmanta. An gane ku? Don Allah madaukake ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra. Ba wata musibar za ta faru a nan sararin duniya ko akan kawunan ku mutane illa fi kitabin, face tana rubuce cikin littafi cewa Allah ya rubuta za ta faru. Min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halitti halitta. Inna zalika ala Allah yasir, lalle hakan abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah ya yi wannan bayani ne likai la ta sau alama fatakum, dan kar ku rinka bakin ciki akan abin da ya kubuce muku. Da kun tuna imani da kaddara sai ya muku amfani cewa to ya zan yi, Allah ya kaddaro sai abin ya kubuce. Na yi iyakacin ƙoƙari na ga bai kubuce ba, amma tun da ya kubuce kan to kaddara kenan. Wala tafrahu bima atakum, kuma ba za ku yi alfahari ba da abin da kuka samu. Ba za ka ɗauka ba fitar ka kasuwa da wuri da nacin ka da sanayyar ka da mutane yasa ka samu wani abu. A ka san Allah ne ya kaddara, dan haka ba za ka yi alfahari ba. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son dukkan wani mai yanga sannan mai alfahari. Sannan sai kawo mana hadisin manzo Allah da yake nuna lamarin mummuni lokacin da alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, dan ya san cewa Allah ne ya kaddaro alherin ya same shi, ba kwazon sa ba ne ko dabararsa. Lokacin da wata musiba ta same shi sai ya haƙuri, dan ya san cewa duk yadda yayi ya kubucewa abin tun da Allah ya kaddaro ya same shi sai ya same shi. Nan da abin da malai yake so ce, imani da kaddara baya nufin kar mutum ya riko da sababi, amma riko da sababi kuma baya nufin ka dogara akan sababin, dole ka yadda Allah ne ya kaddara abin kafin ya faru. An gane ku? Sai ce me?
وقد ضل في القدر طائفتان، إحداهما الجبرية الذين قالوا إن العبد مجبر على عمله وليس له فيه إرادة ولا قدرة. الثانية القدرية الذين قالوا إن العبد مستقل بعمله في الإرادة والقدرة وليس لمشيئة الله تعالى وقدرته فيه أثر.
Akwai kungiyoyi guda biyu da suka hallaka dangane da imani da kaddara. Ƙungiya ta farko suna ake kira jabariya. Waɗansu 'yan bid'a ne da ake kira jabariya, daga kalmar aljabaru ne. Aljabaru shine tursasa mutum akan abu. Su abin da suka ce innal abda mujbarun ala amalihi, dan adam tursasa shi ake akan aikinsa, ba ya da zabi a ciki. Allah ne kawai ya tursasa shi ya da'a ko ya sabo. Irin da yadda na buga muku misali ɗazu, karrifati fi mahabbir riyah, kamar gashin kaza ko gashin tsuntsu a ce ga iska ta taso, kaga baya da irada, baya da direction ɗinsa. Wa laysa lahu fihi qudratun wala laysa lahu fihi iradatun wala qudra. Suka ce dan adam baya da zabi ne nufin yana son kaza ko kuma kudura kansa. Wannan ƙungiya ta farko kenan, aljabariya. Ƙungiya ta biyu kuma alqadariya, allazina qalu innal abda mustaqillun bi amali. Su sun kwacewa Allah kudrarsa, sun ce abubuwa suna faruwa ne sai sun faru sannan Allah ya gani, amma ba shi ya kaddara faruwar su. Suka ce dan adam yana cin gashin kansa da aikinsa fil iradati wal qudra, yana da daman yayi nufin abu Yana da daman kuma ya aikata. Walaysa li mashi'ati Allah ta'ala wa qudratihi fihi athar. Qudran Allah da ganin damar Allah ba su da tasiri tattare da dan adam, sai abin dan adam ya ga dama yi. Shine da zan ce muku su waɗannan sun kwacewa Allah tasa kudurar, su kuma waɗancan sun kwacewa dan adam tasa kudurar. Amma a mazhabin Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatarwa Allah tasa, sun tabbatarwa da dan adam tashi. Sai dai ta Allah ita ce asali, ta dan adam kuma mai ce reshe. Sannan ta Allah ba ta da iyaka, amma ta dan adam kuma tana da iyakokinta, kudurarsa suna da iyaka. Na'am.
والرد على الطائفة الأولى الجبرية بالشرع والواقع. أما الشرع فإن الله تعالى أثبت للعبد إرادة ومشيئة وأضاف العمل إليه. قال الله تعالى: منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة وقل الحق من ربك فمن شاء فليؤمن.
Qala al-haqqu min rabbikum.
وقال: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. وقال: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. وأما الواقع فإن كل إنسان يعلم الفرق بين أفعاله الاختيارية التي يفعلها بإرادته كالأكل والشرب والبيع والشراء، وبين ما يقع عليه بغير إرادته كالارتعاش
Min al-humma.
من الحمى والسقوط من السطح، فهو في الأول فاعل مختار بإرادته من غير جبر، وفي الثاني غير مختار ولا مريد لما وقع عليه.
Yace idan za mu yi wa ƙungiyar farko jabariya wanda suke cewa dan adam baya da zaɓi sai abin da aka tursasa shi, to za mu iya musu raddi ne ta hanyar shari'a da kuma abin da yake faruwa a sararin duniya. A shari'ance Allah ya tabbatar wa dan adam irada da kuma ganin dama, kuma ya jingina aiki zuwa ga dan adam, shine adaful amala ilayhi. Don Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kaga nan Allah ya tabbatar wa dan adam irada, dan adam yana da irada irin tasa. Sannan Allah ya ce wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Nan Allah ya tabbatar wa dan adam mashi'a. Inna atanna lil-zalimin naran ahata bihim suradiquha. Suradiquha shine rufin ta, ita wuta ya kewaye mutane suna cikin ta da ba za su iya fita ba. Sannan Ubangiji ta Allah ce man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Anan ya tabbatar wa dan adam aiki, ya ce man amila salihan falinafsihi. Ashe dan adam yana da aiki, dan adam yana da kudura. Kwacewa dan adam kudura ya zama cin karo da waɗannan ayoyin kenan, haka ƙwace masa aiki. Wa amma alwaqi, abin da ke faruwa a gare kuwa, fa inna kullu insanin ya'lamu al-farqa baina af'alihi al-ikhtiyariyya allati yaf'aluha bi iradatihi kal akli wal shurbi wal bay'. Kowane dan adam mai hankali zai iya bambancewa tsakanin ayyukansa na zaɓi wanda suke faruwa da iradarsa, haka ya so su faru kuma ya aikata, kamar ci da sha da saye da sayarwa, albai wa shira, wa baina ma yaqau alaihi bi ghairi iradatihi, yakan bambance da abin da kuma yake aukuwa ba tare da zaɓin sa ba, ba tare da ya so ba, kal irti'ash min al-humma, kamar karkarwa da mutum yake saboda zazzaɓi, wa suqut min as-sathi, ko in ya fado daga saman gini. Fa huwa fil awwal fa'ilun mukhtar. A jinsin al'amura na farko, ababen da yake aikatawa ta hanyar zaɓi, kaga shi ya aikata su kuma sannan shi ya zaɓi haka bi iradatihi min ghairi jabrin, ba wanda ya tursasa shi. Wa fi Thani, amma ɓangare na biyu ko ghairu mukhtarin, ba zaɓin sa ba ne ba, wala muridun lima waqa alaihi, ba shi ya zaɓi ya karkarwa ba, haka yake ta faru gare shi. Wannan ta hanyar haka zaka yi raddi ga yan jabariya. Sai kuma yan qadariya.
والرد على الطائفة الثانية القدرية بالشرع والعقل. أما الشرع فإن الله تعالى خالق كل شيء، وكل شيء كائن بمشيئته. وقد بين الله تعالى في كتابه أن أفعال العباد تقع بمشيئته، فقال تعالى: ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. وقال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وأما العقل فإن الكون كله مملوك لله تعالى، والإنسان من هذا الكون فهو مملوك لله تعالى، ولا يمكن للمملوك أن يتصرف في ملك المالك إلا بإذنه ومشيئته.
Yadda ko zaka mayar da martani ga yan kadariya, mu gane alqadariya su ne wanda suke inkarin kaddarawar Allah game da lamurra, suka ce kawai abu na faruwa ne ba tare da Allah ya kaddara shi ba, ka kibis for incidents abin ke faruwa, da ce kawai ake Allah ya ga abin ya faru sannan ya san shi, amma kafin ya faru bai sani ba. Kaga wannan sun jingina aibu da nakasu zuwa ga Allah madaukakin sarki. To idan za ka yi musu raddi, za ka iya cewa su ma ta hanyar shari'a da hankali ne. Na farko dai Allah shi ya halicci komai, dukkan wani abu da yake kasancewa ya kasance ne dan Allah ya ga damar kasancewarsa. وقد بين تعالى في كتابه أن أفعال العباد تقع بمشيئته. Kuma da kansa ya ba mu labarin duk aikin da bayi za su yi, ya ba mu labarin sukan auku ne dan ya ga damar su auku. Ashe ya san za su auku, sannan ya ga damar auku su. Gashi ya ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum bayyinat. Da Allah ya ga dama, da waɗanda suka yi fada ba su yi fadan ba, min ba'dihim bayan shuɗewar waɗancan na farko, bayan ko ga hujja ta zo musu, walakin ikhtalafa, amma sun yi saɓani, fa minhum man amana wa minhum man kafar. Cikin su akwai wanda ya imani, akwai kuma wanda ya kafarta. Sai kuma ya sake cewa walau sha Allahu maqatatalu, da Allah ya ga dama da ba su yi kisan kai ba ko kashe kashe, walakin Allah ya fa'alu ma yurid. Sannan ya ce walau shi ina la'atina kullu nafsin hudaha, inda mun ga dama da kowace rai mun ba ta shirye ta, babu wanda zai yi saura akan kafirci, kowa zai imani inda mun ga dama. Walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Mahallin shahid da ya ce walau shi ina. Wa amma al-aqlu, amma a hankalce kuwa, fa innal ƙauna kulluhu mamlukun lillahi, gaba ɗayan sararin duniyar nan mallakar Allah ne. Wal insanu min hadha al-kawn, dan adam kuma a cikin wannan sararin duniya yake, shi ma yana cikin kayayyakin da suke mallakar Allah din. Huwa mamlukun lillahi ta'ala, la yumkinu lil muluki an yatasarrafa fi mulki al-malik illa bi idnihi wa mashi'atihi. Shi ko wanda ake mallaka baya da ikon yayi kai kawo sai da izinin wanda ya mallake shi. Yanzu ko kai kake da bawa zaka ga baya da ikon ya fita ya je wani wuri sai ka ba shi izini. To ballantana kuma kai da Allah ya mallake ka, ai baka da ikon kai wani abu sai in shi ne ya ga dama kai. Inda bai ga dama ba da ba za ka yi ba. Kamar yadda muka faɗa, ganin damar kai din baya nuna ya so wannan abin da kai. Na to wannan shine ƙarshen abin da ya kamata ya faɗa dangane da kaddara, sai kawai cikin littafin zai da bayyana menene manufofi na aqidar musulunci. Shin aqidar musulunci me take nufi? Da haka me hikimar karantar da ita? Zai faɗi manufofin.
أهداف العقيدة الإسلامية. الهدف لغة يطلق على معان منها الغرض ينصب ليرمى إليه وكل شيء مقصود.
Asalin lafazin alhadaf a cikin larabci yana da ma'anoni. Ɗaya daga cikin ma'anoninsa algharadu yunsabu liyurma ilayhi, sanya wani abu da za a riƙa saitansa ana koyan harbi, shi sai a ce masa alhadaf. Da haka idan mutum ya sami shi sai a ce asaba alhadaf, ya samu abin da dama an ajiye dan a harbe shi a same shi ta hanyar koyan harbi. To wannan ana kiransa hadaf. Haka kuma kullu shay'in maqsudun, dukan wani abu da zuciya za ta nufata sai a ce waje da hadafa ko asaba hadaf, ya dace da abin da ya je nema, shine asaba hadafa.
وأهداف العقيدة الإسلامية مقاصدها وغاياتها النبيلة المترتبة عليها التمسك بها، وهي كثيرة متنوعة. فمنها أولا إخلاص النية والعبادة لله تعالى وحده، لأن الخالق لا شريك له، فوجب أن يكون القصد والعبادة له وحده. ثانيا تحرير العقل والفكر من التخبط الفوضوي الناشئ عن خلو القلب من هذه العقيدة، لأن من خلا قلبه منها
Tahriru khala qalbuhu.
فهو إما فارغ القلب من كل عقيدة وعابد بمادة الحسية فقط، وإما متخبط في ضلالات العقائد والخرافات. ثالثا الراحة النفسية والفكرية، فلا قلق في النفس ولا اضطراب في الفكر، لأن هذه العقيدة تصل المؤمن بخالقه، فيرضى به ربا مدبرا وحاكما مشرعا، فيطمئن
Qalbuhu.
قلبه بقدره وينشرح صدره للإسلام فلا يبغى عنه بديلا.
Fala yabghi anhu badilan.
فلا يبغي عنه بديلا. رابعا.
Wato manufofin aqidar musulunci su ne maqasiduha wa ghayatuha an-nabila, abin da ita shari'a take buƙata waɗanda suke masu kima, almutarattibatu ala tamassuki biha, almutarattibatu waɗanda ake jeranta su akan yin riko da ita, cewa in kayi riko da shari'ar ga irin abin da zaka kai gare shi. Waɗannan manufofi suna da yawa kuma nau'i nau'i ne, kala kala ne. Na farko, ikhlasun niyyati wal ibadati lillahi ta'ala wahda, mutum ya tsarkake niyyarsa don Allah kadai, don Allah shine mahalicci wanda ba da abokin tarayya, da haka sai ya zama wajibi ya zanto shi za a nufata da ibada shi kadai ba tare da an haɗa kowa da wani. Wannan ɗaya daga cikin manufofi na karantar da aqida kenan, dan ya zanto zukata sun tsarkaku daga niyyatar wani ko nufatar wani da ake sai Allah shi kadai. Manufa ta biyu, tahrirul aqli wal fikr, yantar da hankalin dan adam da yantar da tunanin dan adam min at-takhabbut al-fawdawi, daga haganiya al-fawdawi wanda yake haifar da rashin tsarin tunani, annafi an khuluwil qalbi min hadhihi al-aqida, wanda yakan auku ne idan zuciya ta wofinta daga aqida. Duk zuciyar da ba ta da tauhidi mai kyau ko aqida mai kyau, to tunanin mai wannan zuciyar zaka samu baya da tsari, a hargitsa tunanin sa yake. Duk abin da zai hango ba zai masa hanga mai kyau ba, tunda ba zai kalle shi ta madubin musulunci ba. Amma mai kyakkyawar aqida, duk abin da zai ba da bayanin sa sai ga hangensa kyakkyawa ne, tunaninsa akan al'amura tunani ne mai kyau. Rashin aqida ke sa wani yawa sarki tunanin Allah Allah, ko yawa wani shehi tunanin Allah Allah. Amma wanda ke da kyakkyawar aqida zai wa sarki ko shehi tunanin bayi suke ga Allah. Eh, Allah ya fifita su ko saboda ilimi ko mulki akan wanda baya da wannan ilimin ko mulkin, amma fa su din ba su kai matsayin kannan Allah ba, ballantana su zanto abokan tarayyar Allah ko ƴan tagwayen Allah. Kaga ya bai wa kowane abu ma'ajiyarsa. Sannan ƴan tsubbu idan sun yi tsubbu ko mai tsafi ya tsafi, duk ba ya san cewa wannan istidraji ne. Amma wanda baya da aqida ya ga yanzu yanzu nan wani ya ce bari in yi maka ruwa, ya yi masa ruwa ya sha, ya miƙa hannu haka ta baya ya miƙo inabi ya bashi ya ci, to ƙarshen ta sai bashi wata sifa cikin sifofin Allah. Amma mai aqida ya san wannan istidraji ne, ba wata burgewa da yake yi, mu'amala yake da aljanu, dan haka bai kayatar da ni ba, saboda kana da me aqida. Aqida tana yantar da zuciya, ta yantar da tunani. Amma in mutum baya da aqida to baya da yancin tunani, sai abin da aka so a saisaita kwakwalwarsa, wani ya so ya saisaita ka, mai mulki ya saisaita ka ta hanyar kafar watsa labarai, shehi ya saisaita ka ta hanyar kalwa da waɗansu zikirai na babu gaira babu dalili, mai bori ya saisaita ka ta yadda ya ga dama, sai ya zanto kawai ta takhabbat, kana faganiya ne baka da inda zaka tafi. Kaga kenan amfanin aqida yantar da mutum. Ina fata an fahimta. Dukkan wanda zuciyarsa ta wofinta daga aqida fa huwa imma farigul qalbi, ko dai ka samu zuciyarsa ta zama empty ba komai ciki, min kulli aqida, ba kowace irin aqida, wa abidin lil maddati al hissiyya, kawai yana iya bautawa madda da yake iya gani, shine duk abin da ya gani da ido ko ya taba ya ji shi da hannu shi ya yarda da shi, amma bai yarda ba da abubuwan da suke ɓoye wanda ba a ganin su da ido, Allah madaukakin sarki da kudurarsa kenan. Wa imma mutakhabbitun fi dalalat al aqaid, ko ka samu mutum yana faganiya cikin kowace aqida, yau ka gan shi Ahlus sunna gobe dan bid'a, yau dan shi'a gobe dan qadariyya, wata rana kuma dan jabariya, wata rana sufi, wata rana ba mu'tazili, ba ya da aqida. Ka iya ganin shi a masallacin Ahlus sunna sahun gaba, gobe ka gan shi kuma a halka ta wazifa, duk bai gagara ba. Kaga takhabbut kenan. Shi gani yake hakan shine ya so kowa kuma ya dace da kowa. Addini ko ba wai so ake a dace da kowa, so ake a dace da daidai. Ko an saba wa kowa in an dace da daidai ya zo mai addini. Amma wai kace zaka so kowa, wallahi tallahi in dai wai sai ka dace da kowa, ka tabbatar ba addini kake ba. Ka tabbatar ba addini kake ba, wani abu kake na daban. Amma dacewa da daidai shi a addini, ko da duk gari ka saba musu amma ka dace da daidai, wannan shine addini. Ina fata an fahimta. Abu na uku, hutun zuciya da mutum zai samu da kuma kyakkyawan tunani. Fala qalaqa fi nafs, ba zai rinka jin kuncin zuciya ko rashin tashin hankali ba a zuci. Wala taraba fil fikr, baya samun warware juna a cikin tunani, tunaninsa ya zama saitattacce. Lianna hadhihi al-aqidata taslu al-mu'mina bi khaliqihi, da ita kyakkyawar aqida tana sadar da bawa da mahaliccinsa. Fa yarda bihi rabban mudabbiran, ya yadda da Allah a matsayin rabbu mai gudanar da lamurra, wa hakiman musharri'an, a matsayin mai hukunci mai shar'anta yaya za a yi ibada ko mu'amala. Fa yatma'innu qalbuhu bi qadarihi, zuciyar bawa sai ta natsu da abin da Allah ya kaddara. Wa yansharihu sadruhu lil islam, kirjinsa ya haskaku ya budu Da dokokin musulunci. Fala yabghi anhu badilan, ba da za a yi nemo musaya a madadin musulunci, ya nemo wani abu daban ba musulunci ba, ba zai yi ba. Abu na huɗu:
سلامة القصد والعمل من الانحراف في عبادة الله تعالى أو معاملة المخلوقين، لأن من أسسها الإيمان بالرسل المتضمن لاتباع طريقتهم ذات السلامة في القصد والعمل. خامسا، الحزم والجد في الأمور، بحيث لا يفوت فرصة للعمل الصالح إلا استغلها فيه.
La yufawwitu.
لا يفوت فرصة للعمل الصالح إلا استغلها فيه رجاء الثواب، ولا يرى موقع إثم إلا ابتعد عنه خوفا من العقاب، لأن من أسسها الإيمان بالبعث والجزاء على الأعمال، ولكل درجات مما عملوا، وما ربك بغافل عما يعملون. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الغاية في قوله: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله ما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. سادسا، تكوين أمة قوية تبذل كل غال ورخيص في تثبيت دينها وتوطيد دعائمه، غير مبالية بما يصيبها في سبيل ذلك. وفي هذا يقول الله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. سابعا، الوصول إلى سعادة الدنيا والآخرة بإصلاح الأفراد والجماعات ونيل الثواب والمكرمات. وفي ذلك يقول الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هذه بعض أهداف العقيدة الإسلامية، نرجو من الله تعالى أن يحققها لنا ولجميع المسلمين.
Jamil. Abu na huɗu, wato warakar manufa. Idan mutum yana da aƙida mai kyau, za ga manufarsa warakakkiya ce. Sannan da warakar aiki, za ga aikinsa shi ma warakakke ne, babu bid'a a ciki, babu shirka. Min al-inhirafi, kaga mutum ya waraka daga karkacewa wajen bautar Ubangiji ko wajen mu'amalantar bayi, domin yana daga cikin shika-shikai na aƙidar musulunci imani da manzanni, wanda ya ƙunshi bin tafarkin su manzannin, zati salamatu fil qasdi wal amal, wanda tafarkin manzanni shine ma'abucin waraka daga dukkan, wato a cikin niyya da kuma aiki. Mutum ya waraka ta fuskar niyya, bai tafaɗa kowa da Allah ba, ya waraka ta fuskar aiki, bai yi bid'o'i ba, sai abin da yake daidai da wanda annabin da aka turo masa ya koyar. Sannan abu na biyar, alhazm wal jidd fil umur, yi da gaske cikin kowane lamari. Alhazm da aljidd duk ma'anarsu ɗaya, mutum ya zama gaske cikin al'amura, baya sakaci, ta yadda ba zai ƙyale wata fursa, wata dama ba ta aiki na gari face sai ya ribace ta, raja'an lissawab, da neman lada. Ba zai ga wani wuri na zunubi ba in labta ada anhu, face sai ya nisance shi, khawfan min al-iqab, dan jin tsoron hukuma. Dan yana daga cikin shika-shikai na imani na aqidar musulunci al-iman bi ba'th wal jaza, yadda da cewa za a tashi mutane kuma za a yi musu sakamako akan ayyukansu. Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amil, dukkan mutane suna da darajoji na abin da suka aikata, ko dai darajoji na ayyukan daidai na lada, ko darajoji na kishiyar haka. Umar rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, Ubangijinka bai zama ya gafala daga abin da mutane suke aikatawa ba. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya zabar bisa ga wannan manufa ta zama gaske din, a inda ya ce mummuni mai ƙarfi shine mafi alkhairi, mafi soyuwa a wajen Allah sama da mummuni mai rauni. Sai ce amma kowanne akwai alkhairi tattare da shi, sai dai mai ƙarfin ya tsara mai rauni yawan alkhairi. Ihris ala ma yanfa'uk, ka kwadaitu akan abin da duk kasan zai amfane ka, ma'ana kar ka zanto rago. Wasta'in billah, nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kar ka ragwance. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Kar wani abu ya same ka ce ka da na yi kaza da bai faru ba, a'a, kamata ya kace Allah ya kaddara kaza ne dan haka kaza ta faru. Domin faɗin law ɗin nan da na yi kaza, wannan tana buɗe ƙofar shaidan ko aikin shaidan. Abu na shida, Aqida kyakkyawa na daga cikin manufar ta gina al'umma mai ƙarfi, tabdulu kullu ghalin wa rakhis, al'umma da za ta kashe dukkan wani abu mai tsada ko dukkan wani abu mai arha, mai tsadar komin tsadarsa, mai arhar komin kankantarsa, in dai ya tabbata zai taimaka fi tasbiti diniha, wajen tabbatar da addinin ta ita al'ummar, wa tawtid da'aimihi, da kafa shika-shikan shi addinin ya bayyana a gan shi. Gairu mubaliyatin bima yusibuha fi sabilillah, al'umma da bata damuwa dangane da duk abin da zai same ta akan tafarkin Allah. Mun rasa wane, wane ya mutu, mun rasa gida, mun rasa dukiya, ya akan tafarkin Allah ne, al'ummar bata damuwa. To aqida ce take gina wannan mutane akan haka. Duk yawan mutane ba su da aqida shirme ne, amma aqida ita ce al'umma, ita ce mutane. Akan hakan ne Allah ke cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. In kana son ka san suwaye mu'mine na gaske, su ne masu imani wanda babu shakka a ciki. Bayan sun yi imanin da babu shakka, sannan suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawukansu don yaɗa tafarkin Allah. Sai Allah ce ulaika humus sadiqun. Abu na bakwai yana daga cikin manufofin kyakkyawar aqida al-wusulu ila sa'adatid dunya wal akhirah, saduwa da alkhairin duniya da lahira. Hakan ko ba zai yi ba sai bi islahil afradi, a gyara ɗaiɗaikun mutane maza da mata, kowanne ya zama salihi akan karan kansa. Wal jama'ati, gyara garuruka, su ne unguwanninmu da biranenmu da kasuwanninmu duk su yi kyau. Dai idan ɗaiɗai suka gyaru, gidaje za su gyaru, unguwanni da kasuwanni za su gyaru. Wa nailul thawabi wal makrumat, dacewa da samun lada, wal makrumat, da dukkan wani abu na girma da Allah ke karama bawa da shi. Akan haka ne Allah ke cewa man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dukkan wanda ya aikata aiki na gari, mace ko namiji, yana mai imani, to za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sannan a gobe kiyama mai masa sakamakon mafi kyawun abin da suke aikatawa. Malai ce waɗannan fa wani sashi ne na manufofin aqidar musulunci, ba duka ba. Narjullah ta'ala an yuhaqqiqa halana, muna fatan Allah ya tabbatar mana da aqida mai kyau a cikin zukatanmu, ta yi tasiri a cikin kuma ayyukanmu, wali jami'il muslimin, haka kuma dukkan ragowar musulmi a duk inda suke. Wannan shine ƙarshen wannan darasi na wannan littafi. Allahumma amin. Saboda haka yanzu kawai abin da za mu yi shine idan kun riga kun rubuta tambayoyi sai mu karanta ko tambaya biyu ko uku sai mu rufe. Tunda a yanzu ɗin nan zan kama hanya tare da wanda za su raka ni, za mu je Dutse, Jigawa State. Dan duk ranar Lahadi muna yin program na an fatawa ƙarfe 2 zuwa 3. To sannan kuma daga can in mun tashi in dawo kuma dan mu yi tafsirin Magrib. Kun ga lokacin takaitacce ne ƙwarai da gaske. Aka tambaya dai ka ta wuce biyu uku biyu uku.
Za a fara da wanda ya rubuta na tambaya ɗaya ne su zo mana a rubuce. Wani na cewa mal Allah shi gafarta malam, tun da Allah madaukakin sarki ya san komai kuma ya rubuta komai, ba kuma abin da zai faru sai da saninsa. To yana gwada cewa malam addu'ar bawa za ta iya tasiri wajen sa Allah ya share abin da ya rubuta.
Abinda Allah madaukakin sarki ya tsaro ya kaddaro zai biya maka buƙata kaza, amma ya sharɗanta biyan bukatan da sababi kaza, shine yin ka tashi kai aiki ko kuma kai addu'a. Kaga Allah ya sanya addu'ar ta zama mai sababi, ya kaddara zai biya maka buƙatar amma ya sa sababi. Kamar ni ne in ce duk wanda ya zo nan masallacin aka yi la'asar da shi to yana da kofin wannan littafin. Kaga a nan gurin duk wanda ya zo zai samu littafin, wanda bai zo fa ba zai samu. Karka ce ai an ce a zo a yi la'asar, ce ai ka zo bayan an riga an gama sallah ba ai sallah ka zo, dan haka baka yi riƙe da sababin ba kenan. Wannan ta wannan fuskar kenan. Ta wata fuskar ta daban akwai malamai da suke cewa har ma akwai wani hadisi kan haka, addu'a tana canza kaddara, ba wai tana rushe kaddara ba ne ba. Lokacin da Allah ya kaddara abin, ya kaddara zaka roƙe shi kuma da kanshi zai canza abin da ya yi nufin ya same ka. To wannan kuma suna kafa hujja da yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah na shafe abin da ya so yana kuma tabbatar da abin da so. Ya riga ya kaddara abu ya rubuta shi, in ya ga dama kuma sai shafe shi. Ba cewa dole abin nan kuma haka zan tafi da shi, ba na da ikon in canza shi, ya zama ba bai zama ilahu din ba kenan. Zaman to wasa ilahu shine ya iya canjawa idan ya so. Shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mana an ce ba a tawassuli da mutum, sai gashi wani mutum ya yi tawassuli da annabi a cikin littafin Mu'jizatun Nabi na Ibn Kathir.
Kuma annabi ne ya sa shi haka.
A'a, ko dai hadisin bai inganta ba ko kuma ya inganta kai ne baka fahimci ma'anarsa ba. Dole cikin biyu a samu ɗaya. Da sai ka kawo mana hadisin sai mu karanta sai mu ji. To daga nan sai mu gane ina inda tawassulin yake. Kila kai ne baka fahimci abin ba ko kuma hadisin ba sahihi ba ne ba. Na'am.
Malam, waɗannan kuma duka ba tambayoyi ba ne ba, shawarwari ne. Ɗaya malam ya rubuto yana cewa ina so malam ya yi nasiha ga musulmai game da cin hanci duk lokacin da ya samu dama, kamar awa 2 wata awa 1.5, kuma a sa a gidan rediyo. Wannan kuma ya rubuto ya ce malam ina so malam ya ci gaba da karanta littafin Usul Ahkam.
Duk waɗannan shawarwari ne masu kyau kuma za a duba su insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya ba mu ikon zartar da su. To sai mu yi haƙuri haka, ai tun da mun ce tambaya guda uku kuma gashi an karanta har takarda huɗu. Sai Allah ya kai mu, duk wanda yake da ita sai a ajiye sai da magariba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Gobe da safe gaskiya babu karatu. Dalili a nan gurin shine ka sani ba daga Kano na taho ba, daga wani garin na taho nan gurin. Kwanakin da na yi sun dan abin nan. Kuma a gaskiya babban abin ma shine na bar yaro a ranar da ya fito daga asibiti, ko kuma ya fito daga asibiti kamar jiya a masa operation yau fito. Na bar gari washe gari dan bayan da zan yi. Kuma ni ne zan tsaya in yi gadin sa in ga cewa dokokin da aka ba da asibitin an kiyaye su. To amma Allah ya kaddaro cewa inda na kara muku mako ɗaya a nan gurin kila kuma ban sani ba Ibrahim ya shugabanci waɗansu su yi zanga-zanga. Da shi da ma dawo kusan kullum sai sun yi mun waya. Har da rasa mai zan ce, na yi tunanin idan na ce in bari sati mai zuwa to akwai wa'azin ƙasa kuma a Funtuwa. To kuma sai na ga cewa kila waɗansu za su tafi wajen wa'azin ƙasa ɗin, sannan kuma Malam Yakubu Musa ya matsa cewa tunda da har muka je wa'azin Kano in dai ba kabilanci za mu nuna ba kuma sai mun je wa'azin Funtuwa. Wannan shi ke nuna cewa ba wai dan gari ya dan wa'azi ya biyo mu ba ne muka je. Muka ce to za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa eh mun kare wannan abin da kai za ka fahimta cewa ba dan wa'azi ya san Kano ba ne za mu yi. To kaga idan muka zuwa wani mako kaga ba zai yi kenan saboda yiwuwar zuwa wa'azi a ƙasa. Da haka shi yasa dole na ga cewa da ko dai in zo in yi kwana 2 kawai ko kuma in ce ina jiran sai ranar da samu lokacin da za mu yi kwana 4, to kuma abin yana kurewa. To shine dalili ina ga yan uwa za su karɓi wannan uzurin insha Allah. Sai dai da magarba dai idan Allah ya kai mu.